Ya shiga cikin kunci, ya rasa yadda zai yi da shi. Dan mi a rayuwarka zaka mai da haka? Ba bi gaddi na abin da nake ce muku anan, ba wai an yi daidai ko ba a yi daidai ba, matsalar su ce. Amma kai a matsalar ka ta musulmi, a matsalar ka ta mutum, duk abin da aka zo ma da shi, amsashi, ka maida shi ya zama ɗabi'a. In ana so ka sha wahala ma, ka nuna baka sha wahala ba, kawai ka maida shi ya zama ɗabi'a. To mun dole mu amshi waƙi. Wannan abin da aka shiga waƙi ne, dole ne. In kai ihu ko kai zagi ko kai tsinuwa, duk abin da kai kana ciki, kawai numa kanka mafita. Mafitar kuma a sauƙe take. Shikenan, abin da suke so, dole a koma tsarin Turawa, Yahudawa, makiya Allah, wanda ba sadaka, ba kyauta, ba taimako. Shikenan, ai ta taransifa. Shikenan, duk muwa sai mu koma. Allah ya gani. Duk wani mai rowa yanzu an bashi mafaka. Zaka zo maula ne ya ce ba na, sai ce to ba na account ɗinka ka je. Shikenan, ya jirga ka. Wato yanzu duk wani mai rowa an bashi mafaka, saboda kuɗi zai zama wannan kuɗin su abinda suke so ba sa son ganin shi yana yawo, so suke su komo taranzar shi. To kakka damu, ba mu da network, ba mu da kaza, akwai 'yan damfara, duk wannan haka ne, amma haka aka yi. To me za ka tsaya kana ta faɗa? Kayyafa kanka. Ko nama kake saya, ko rake kake saya, samu POS ɗinka. In mutum bai da kuɗi ya to, in ma bara kake, taho da POS. Duk tsurkun mutum da Allah, in kai bara, in aka ce ba canji, ka fito da POS ka zuƙi yan ɗari ɗanka ko ₦50, shikenan, ai ta zuƙa. Haka zai zama. Wannan shine waƙi. Waƙi inda za ku faɗa duk wani mai sana'a da mai kanti da mai sai da shayi da mai sai da balangu da menene, ya sai siyo POS ya aji. Wannan shine. In ba haka ba, ba za ka yi sana'ar ba. Mai sai da doya, mai sai da kifi, mai sai da tumatiri, mai sai da tattasai, kawai ya je ya yarda ya tafi da wannan waƙi'in. Duk bala'in da aka yi, in muka yi wata 6, shekara muna wannan, ya zama jiki, mun saba, ba ni wahala. Yanzu nan gaba ma, irin na Saudiya yanzu ake tunanin za a yi ATM din ma a daina sa, sai nan gaba kaɗan Bluetooth za a yanzu kaga a Saudiya ai Bluetooth ne, scanning yake kawai. In ka je wajen ita abin haka za a rubuta riyal 5 ka saya, ka miƙa, sai ka ɗauko kawai kai haka, danja ya zuƙa ɗin, shikenan ka maida, kai tafiyar ka, ya zuƙi riyal 5, kai tafiyar ka. Haka duniyar ta koma dole. Haka suka ce za a yi, sai an koma e naira ɗin, dole sai an koma. Kai da ganin kuɗi sai dai Arkam. To yadda za mu gane, mu koya, mu huta, tunda ya zama waƙi, ba yanda za ka yi, ya zama waƙi, ya zama abin da yake dole. Abin da yake dole, ka yi kuka ko kakka yi kuka, ka yi raki ko kakka yi raki, duniya ta wuce. In kana so ka zauna, sai ka zauna a tafi a bakka. Kawai zauna a tafi a barka. Amma wallahi haka za a yi, an riga an tafi a haka, ko ba yanda za ka yi. Don haka kawai duk masu sana'o'i, duk menene, duk menene, kawai su kowa ya je buɗe banki, ya samu ATM ɗinsa ya buɗe. In yana da kuɗin sayan waya mai Android irin wannan, ya saya, ya buɗe application. In bai da shi, danna danna ɗin, ya ɗauki number bankinsa, 9*909* a sa hash, ya aika, a aiko, shi kenan, mu huta, mu jira mu ga me Allah zai yi. Wallahi an shiga. Haka suka ce za su yi, kuma sai riga to kuɗin ma da kuke ji an toye su, tsofaffin duk an toya su. Duk wanda yake tafiya hanyar Daura, kullum sai na tafi tun ƙarfe 10, in sun fita sai sun kai ƙarfe 5 suna toye miliyoyi a dutsen Kalibawa. Kullum sai na gansu an toye su, kuma ba za a bugo inda tiriliyon 4 ne, 3 ne, yanzu an ce tiriliyon 1 za a bugo, biyu ba za a bugo da su. Don haka babu kuɗin. Babban tashin hankalin dai kawai da za mu yi ta tunanin ya za mu zaburar da mutane su yi zakka, inda an ce in ka fitar da miliyan 1 a lokaci ɗaya, sai an ɗauki 5%, 500,000 kamfani ko 100,000 mutum ɗaya. To kaga in na zo zakka, in na fitar dubu miliyan 1, miliyan 10 zan fitar zakka, to sai na fitar da miliyan 1, 500,000, miliyan 10. To wannan 500,000 ɗin a kuɗin zakka take da zan ba banki, ko a kuɗi na zan fitar? Sannan in ban fitar ba zakka ɗin, to sai dai in zo in nemi account ɗinku gabaki ɗaya wanda nake ba zakka ɗin, Yanzu kaga ai da muna zuwa mu karɓo zakka mutane, mu zo mu raba da sunayensu. To yanzu in azumi ya zo, zakkan da muke karɓowa mu raba mutane, to ya za mu yi? Shi dai in ya je ya ɗauko miliyan 4, miliyan 5, ga abin da za a cira. Shin dole yanzu sai dai ya ce wannan mutanen a kawo account ɗinsu, ko ya za a yi? Kaga saboda asali system ɗin na Turawa ne suka kawo da shi, kuma haka aka jeho mana shi. Su duk ba irin wannan abubuwan nasu, ba su da almajirai akan titi, ba su da masallatai da ake yanzu. Duk masallatanmu kaga sai dai account number, account number. Dan kwandon da ake zagaya wani ya jefa 500, 1000, yanzu ya gagara. Don wa zai jefa 1000 ko 500 tunda bai da cash ɗin a hannunsa? Sai dai a je duk taga mallan ku rubuta account number, mai tsoron Allah sai ya je ya tura. Amma daman sadakar sai ka rasa yadda in ka ga kwandon da ka dan kauda ka ƙara ganin sa, sai ka yi haka ka jefa. To yanzu shiru, ba kwando, kaga sai ka tashi sirrin kai tafi wucewarka. To duk irin waɗannan ababen su ne ya za a yi takayyub da su. Kawai ɗan adam in ya shiga cikin wani condition, wani hali, ya shiga cikin wani matsayi, abinda ake so ya yi kawai ya duba ya zan yi in samu mafita. Shikenan, in ya samo wa kansa mafita, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Duk mai sana'o'i, duk masu aiki, duk menene, ya zan yi ka system ɗinka, in 10,000 zan cira shi kaɗai ne, tunda 100,000 aka ce a sati, kullum na raba ta kaza zan cira, ya zan yi basic abuna na ba yara kuɗin makaranta, na ba da ce.